Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Marubuciyar ta fara ne da Assalamu alaikum bismillah. Zan fara da godiya ga Allah da ya bani ikon kammala littafina na baya. Lafiya alhamdulillah, na gode wa Ubangiji da ya ban rai da lafiya tare da ikon fara sabon littafina mai suna Zuri'a Biyu. Na roƙe ka ya Allah ka tsare min alƙalamina daga rubuta sharri da abin da zai saka bayinka fitina da aikata abu mara kyau ta dalilin alƙalamina. Ka ba ni ikon rubuta abin da zai amfani bayinka, ka tsare ni ka ba ni ikon kammalawa lafiya. Kamar yadda na fara, Allah ya sa ku amfana da abin da zan rubuta. Shafin farko naka ne mijina abin alfaharina Abdulrashid Zubair. Ina godiya ga Ubangiji da ya bani kai a koda yaushe. Na gode da moral and financial support da kake bani a kowane lokaci. Allah ya bar mu tare. Ya ƙara mana so da ƙaunar juna, ya ba mu zuri'a ɗayyiba, ya ƙara mana zaman lafiya da fahimtar juna. Much love dear. To sai mu ce amin. Mota ce ƙirar Mazda DX 5 convertible red mai tinted glass ke sharara gudu kamar zai tashi sama. Ga waƙar P-Square na In the Club da ke tashi kamar kunnenka zai fita. Duk da glass ɗin motar a rufe yake, na waje za su iya jiyo ƙarar waƙar. Motar na zuwa gate ɗin Sahad Store ya shiga da gudu ba tare da ya tsaya ba. Trafficator kawai aka saka, mai gadin ya matsa da sauri don gudun da motar ke yi ya ba shi tsoro. Da ƙarfi aka taka birki a parking space. Ƙarar taka birkin ya janyo hankalin waɗanda ke harabar wajen. Motar ya kai minti 2 da fakin. Gabaki ɗaya idon kowa yana kan motar, kowa so yake ya ga wanda zai fito daga ciki. Ba wai haɗuwar motar ba ne ya mayar da hankali ba, a'a. Dalilin janyo hankalin mutanen ba zai wuce gudun da motar ke yi da kuma ƙarar waƙar ba. Paris One aka rubuta a plate number motar da gold. Can ƙofar motar ya buɗe a hankali, wani haɗaɗɗen ƙafa ne fari tas ya sauka. Baƙin takalmi mai mugun tsini ne a ƙafar. Can ɗaya ƙafar ma ya fito kafin mai ƙafar ta fito. Fara ce tas, da ganin fatar ka san tsabagen hutu ya zauna a kai. Doguwa ce sosai, tana da jiki mai kyau. Ga gaba ga baya masha Allah, ta haɗu ta ko'ina. Sanye take da jumpsuit, three-quarter baƙi, ta yafa jan gyale ƙarami. Kana ganin baƙin gashinta da ya sha kitson kalaba ya zubo a gadon bayanta. Wasu kuma suka zubo gaban fuskarta har suna rufe mata ido. Ta toshe da baƙin sunglass. Farida Almustapha Nasir kenan. ‘Yar gidan Alhaji Almustapha Nasir, babban ɗan kasuwa da yake dealing da duwatsu da gold da diamond. A Bangkok yake zama amma yana da babban kamfani na tonon ma'adanai a ƙasar Kano. Tana taunar cingom, ƙawarta kuma ‘yar korarta ta fito da ɗaya ɓangaren ta rufa mata baya. Kanta a sama tana hura hanci feeling very important and special. Ba wanda take kallo, ji take kamar kaf store ɗin ba wanda ya kai ta, kuma ba wanda ya kusa da ita. Mutanen da ke wajen ba su bar kallonta ba sai da ta shige ciki. Suka fara faɗan albarkacin bakinsu. Wani ne ya ce, to ita kuma wannan wace ce da take abu da gadara kamar 'yar shugaban ƙasa? Wanda suke tare ya ce, Paris kenan, 'yar Alhaji Almustapha mai kamfani a Jambulo. Ido wanda suke tare ya zaro tare da taɓe baki ya ce, dama ita ce Farida, wacce ake cewa ba ta da mutunci ko kaɗan. Ina yawan jin zancenta, ban taɓa ganin ta ba sai yau. Ai kuwa dai da ganinta ba kirki za ta yi ba. Sai shan ƙamshi take yi kamar wacce ta fi kowa. Ɗayan ya ce, Paris fa ba ta da mutunci ko kaɗan. Kowa kiyaye mata yake yi, don abu kaɗan yana haɗa ku za ta rufe ido ta ci maka mutunci. Komai tsufanka. Ga shi mahaifinta mutumin kirki, babu ruwan shi da wulaƙanci. Yana girmama mutane, ga kirki da yawan son alheri. Ɗayan ya ce gaskiya ana yabon shi ba kaɗan ba, sai dai ya yi rashin sa'a. 'Yar shi muskilar mace ce, sai dai fa mutumina Yarinyar akwai kyau kamar aljana. Ɗayan yin wai washe baki ya ce, ai Farida akwai kyau, ba ta da makusa sai rashin hali mai kyau. A haka da za ta amince zan aure ta wallahi, don mugun kyau take mun. Ko da kuwa za ta dinga zagina ne kullum. Zan mata bauta, ko goya ta take so zan dinga yi. Ɗayan ya ce, tab, da kuwa ka zama wulaƙantacce. Ni kuwa ko kyauta aka bani ita ba zan amsa ba. Yarinya mara mutunci, mara tarbiyya, me zan yi da ita? Mai son nata ya ce, duk da haka Alhaji, kai, mace mai kyau abin so ce fa. Farar mace mai kyau abin so ce. Farar mace alkyabbar mata, me za a yi da mummunar mace? Ko da kallonta zan dinga yi kullum ina jin daɗi. Allah ya shirye ka, ɗayan ya faɗa yana ƙyamatar halin Farida. Suka ci gaba da hira a kanta, sun manta da business matter da suke tattaunawa. Farida da ƙawarta Fatima suna ta shopping, wani ma'aikacin wajen ke biye da su da babban basket na zuba kaya mai tayoyi. Ba ta saka hannu ta ɗauka, sai dai ta nuna abin da take so da hannu ya ɗauko mata. Har ta gama, da aka zo wajen biya, ta miƙa Mastercard ɗinta ta koma gefe ta zauna. Tana danna waya tana Instagram. Fuskar na a haɗe tana cin magani kamar wacce aka yi wa wani abu. Aka haɗa kayan, wanda ke biye da su ya fita da shi zuwa bakin motarta. Yana jiransa duk da ta san an gama, bata tashi ba sai da ya yi mata daɗi. Tana miƙewa kanta na kan waya suka ci karo da wani dattijo. Wayar hannunta ya faɗi ƙasa, ji kake tas. Glass ɗin wayar ya tarwatse. Ɗago ido ta yi a zuciye ta wanke mutumin da mari, ta kuma wanka mishi a ɗayan gefen. Ta nuna shi da yatsa ta ce, kai wani irin dabba ne mara hankali da ba ka da ido. Duba ka ga abin da ka yi min a sabuwar wayata. Dattijon ya kama fuskar shi duka gefen hannu biyu, bakin shi na rawa ya kasa magana. Dattijon a wajen yake aiki don ga kayan jikin shi nan na ma'aikatan wajen. Dabba kawai, matsiyaci. Wannan wayar da ka fasa min ya kusa siyan gidanka. Yanzu ga shi nan ka min asararta don baka san darajarta ba. Dattijon da har yanzu yake cikin shock ya buɗe baki da ƙyar ya ce, yarinya, a kan waya kika ɗaga hannunki kika mare ni har sau biyu? An mare ka ɗin, ka yi abin da za ka yi. Bari in ƙara maka marin don ka ɗauki mataki da kyau. Ta ɗaga hannu za ta ƙara mishi wani marin, ƙawarta Fatima ta riƙe hannun ta ce, yi haƙuri Faris. Ba girman ki ba ne, kin fi ƙarfin wayan nan. Share kawai, big girl. Farida ta sauke hannunta ta ce, ba za ki gane ba ne. Ba wai haushin wayar nake ji ba. Yanzu kafin in siyi wani in yi downloading abin da nake so ne matsala. Dattijon da zai kai shekara 50 ya ce, ki je na bar ki da Allah. Yadda kika wulaƙanta ni sai kin zama wulaƙantacciya a duniya. Sai kin shiga halin ƙasƙanci kamar yadda kika ƙasƙantar da ni. Kina jin shi ko? Yau na ga ikon Allah. Mutum ya min laifi kuma ya dinga bina da mugayen fata. In kai Allah ne sai ka ƙasƙantar da ni. Na fi ƙarfin ƙasƙanci wallahi. Har karen gidanmu ya fi ka daraja da gata, tsohon banza kawai. Mutumin bai sake cewa komai ba, hawaye ya fara zubowa a idon shi. Hannun shi biyu ya ɗaga ya ce, ya Allah, ga baiwarka nan ta wulaƙanta ni, ta ci min mutunci a bainar jama'a. Na roƙe ka Allah ka ƙasƙantar da ita, ka saka min. Ya jima yana roƙon Allah yana mata mugayen fata. Ko a jikinta ta ɗauki wayarta ta zare SIM da memory card ta jefa mishi fasasshiyar wayar ta yi gaba. Mutanen da ke kallon suka fara la'antar ta, wanda ya fitar mata da kaya yana tsaye a bakin boot. Ta buɗe ya zuba kayan sai huci take ita ala dole an ɓata mata rai. Wanda ya kawo kayan ya matso kusa da window ɗin yana jira a sallame shi, ta ciro kuɗi zai kai 5,000 ta watsa mishi ta tayar da motarta. Inda sabon ma'aikatan wajen sun saba da baƙin wulaƙancinta. Ya sunkuya ya kwashi kuɗin kamar za ta buge shi. Ya yi saurin watsar da kuɗin ya gefe yana tur da halinta. Kuɗin suna da yawa sosai don ba kowa ne zai iya ba shi ba. Sai dai watsa mishin da ta yi ya sa sam bai ji daɗin kuɗin ba. Da reverse ta bar harabar complex ɗin kuma a guje. Ba wanda ke magana a cikin motar kuma ba ta saka waƙa ba. Wajen siyar da waya ta nufa, suna zuwa bakin wajen ta taka birki da ƙarfi, ƙi kake ji. Sai da ta tayar da ƙura kasancewar wajen babu interlock kamar Sahad Store. Ta fito a mota ta kulle da ƙarfi. Idon 'yan gun duk a kanta, ta isa ta shiga ciki ta faɗi sunan wayar da take so. Ya gaya mata kuɗin, ta ciro ta miƙa mishi. Ya saka wayar a cikin kwali ya miƙa mata. Harara ta banka mishi ya ci gaba da riƙe waya bai san dalilin hararar ba. Fatima da ta san halin ƙawarta ta saka hannu ta karɓa. Suka yi waje. Wannan karan ta saka waƙa amma ba ta cika murya ba. Ta ce, kin san Allah Tima, Bata jira amsar Fatima ba ta ci gaba, wallahi sam ba na son talaka a rayuwata. Na tsane su tsana mai tsanani, sam ba su da kirki, mugaye ne, shi yasa Allah ya bar su a talauci. Dan Allah kaɗai ya san iya shegen da za su yi da suna da kuɗi. Mugun hali da iya shege ne da su, shi yasa Allah ya bar su da ciwon talauci. Duk wani iya shege ya ƙare a gurin talaka, shi yasa sam ba na raga musu. Dan ba sa ban tausayi. Tsakanina da talaka, ya yi min bauta in biya shi, ya yi min tsiya in mishi wulaƙanci. Faƙat. In ka ga talaka a rana, ƙara tura shi ranar, don in ya samu dama ka janyo shi inuwa, neman hanyar mai da kai ranar zai nema. Shi fa talaka a rayuwar shi bai da maƙiyi sai mai kuɗi. In ya ganka da mota, baƙin ciki ne zai kama shi. Bai ƙi a ce yau motar nan ta ƙone ba, shi kawai in bai da shi kar kowa ma ya samu. In kana cikin gida mai kyau, ji suke kamar ya ƙone. Su dawo abu ɗaya, shi yasa suka tsani masu kuɗi, suke ganin su a matsayin masu laifi. Kalli wannan tsohon, wayata fa ya fasa, kuma yake min banzan addu'a, yana ganin na yi mishi laifi, ko haƙuri fa bai bani ba. Talaka, Kuma inda za su samu dama, iya shegen su na daban ne, shi yasa ban taɓa tausayin talaka ba a rayuwata. Kuma sam ba na son su, na tsane su har cikin raina. Fatima ta yi shiru, tana son gaya wa ƙawarta gaskiya, tana tsoro don sanin hali, don haka ta dinga binta da mm kawai. Fatima ƙawarta ce, a makaranta suka haɗu, babanta colonel ne na soja. Halinsu ya kusan zuwa ɗaya, amma akwai bambancin ra'ayi sosai. Don Fatima ba ta wulaƙanci sam, kuma ba ta ƙyamatar talaka. Tana da son jama'a saɓanin ƙawarta Faris. Ke fa 'yar rainin hankali ce Fatima. Ina ta zuba kin manna min hauka kamar mahaukaciya. Ta ja tsaki. Fatima ta ce, daɗina da ke saurin fushi, me kike son in ce miki to? Kin dai san ra'ayinmu ba zai zo ɗaya a nan wajen ba. Ban ga laifin talaka ba. Tunda ba son shi ba ne ya zauna a talaucin, haka Allah ya so ya gan shi. Ke ma da Allah ya baki kuɗin ba wayanki ba ne ba. Yau zai iya ƙwacewa ki dawo kamar wannan ɗin. Birki Faris ta taka a tsakiyar hanya da ƙarfi tana kallon Fatima da zancenta ya daki zuciyarta. Motar bayanta saura kaɗan ya buge, wata mota saura kaɗan ya buge su, shi ma ya taka birki da ƙarfi. Mutane hankalinsu ya waje suka fara zagin na cikin motar, don ba sa ganin kowa saboda tinted ɗin motar, kuma a zuge yake. Gefe ta koma ta yi fakin ta ce, fitar min a mota. Fatima ta kalle ta cikin mamaki, ki fice min a mota na ce, ta kuma faɗa rai a mugun ɓace. Dan me za a ce za ta dawo talaka? Fatima ta ce, yanzu Faris saboda Allah ba halin a gaya miki gaskiya sai ki ce in fice miki a mota. Ke maƙiyiya ta ce ban sani ba sai yau, ki rasa fatan da za ki min sai ki ce zan dawo talaka. Wallahi ban san kin tsane ni ba sai yau. Fatima ta ce, ki fahimce ni Faris, ba fa cewa ne za ki zama talaka ba. Cewa ne in Ubangiji ya ga dama. I don't mean za ki zama, kawai kwatanta miki nake yi, amma ki haƙuri in ranki ya ɓaci. Ki fitar min daga mota. Ta faɗa cikin ihu. Fatima tana da haƙuri sosai, amma wannan ihun ya ba ta haushi, ta ce, look Farida, ki tsaya a matsayinki please. Don't cross the boundaries, don muna ƙawance da ke. Ba hakan ne zai nuna cewa za ki wulaƙanta ni ba. Ni ba ‘yarki ba ce da za ki dinga min ihu don na gaya miki gaskiya. A kan me muna tare da ke ba zan gaya miki gaskiya ba? Ya zama kenan ba zaman gaskiya muke yi ba kenan. In har muna tare ya zama dole in gaya miki gaskiya. No matter how much you hate the truth. Kar ki ƙara min tsawa don ni ba ‘yarki ba ce, kuma kin fi kowa sanin ni ba talaka ba ce. Bare ki wulaƙanta ni yanda kika saba. Duk abin da kike so haka nake biye miki ko da ba na so. Ba wai ina bin ki don ki ban wani abu ba ne. Ba ki da abin da za ki bani, kin san da hakan. Thank God, kin fi kowa sanin motoci na guda nawa ne. Bare ki min wulaƙanci akan na shiga motarki. Shikenan, ki fitar min daga mota, tunda kina da shi sai ki shiga nakin. Fatima ta ce, kin fi kowa sanin ina da shi ɗin, zan fita, amma gaskiya, gaskiyar da ba kya so sai na gaya miki. Talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su. Don haka yake son ganin su. Ba rawa kika yi Allah ya baki ba, su ma ba laifi suka yi aka hana su ba. Hakan Allah ya so ganin su, ki sani ba ki fi ƙarfin dawowa matsayinsu ba. Don haka ba ki isa ki hana Ubangiji yin yadda ya so ba. Ta ɓalla murfin ƙofar. Ba sai na kuma shiga sabgarki ba. Kafin ki samu damar yin min banzar fata. Fatima ba ta gama fita ba ta ja motar da ƙarfi, saura kaɗan Fatima ta faɗi. Ta girgiza kanta. Hon ɗin mota ta fara dannawa da ƙarfin gaske tun daga nesa. Mai gadi na jin wannan ƙarar ya Ya san Farida ce, jikin shi na rawa ya buɗe mota. Ya buɗe mata gate da gudu ta shiga ta yi fakin fu ta shige ciki. Ƙannenta na zaune a falo, ƙarar bugun ƙofa ya sa suka mayar da kallonsu bakin ƙofa don duk sun san ba zai wuce Farida ba. Ke Fa'iza, ba na son iskanci, wai me yasa kika raina ni ne haka? Ta faɗa tana kallon ƙanwarta mai bi mata 'yar 17 years. Me kuma na miki ni sarkin laifi? Fa'iza ta faɗa cikin mamaki. Au raina min hankali zaki yi da zaki ce baki san abin da kika min ba? Sau nawa zan ce miki kar ki ƙara parking ruɓaɓɓiyar wheelbarrow ɗinki a parking space ɗina? Kowa ya san yadda nake ajiye motata. Kuma na ja muku kunne kar wani ya ajiye min, sai ki ɗauki wani shegiyar ruɓaɓɓiyar motarki ki ajiye min shi a wajen don kin raina ni ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.